Wannan duk wani sha'ani da ya shafi gwamnati, ya shafi hukuma, kana so a karɓe ka a wani ma'aikata, to ko kuma sa maka hannu a wata takarda, ko kuma samun aiki na gwamnati, ko kuma dai wata maslaha taka wadda ta danganci hukuma kake so ka samu nasara, kuma ba mamaki zaka je ka gana da wani akan wannan wato mas'ala taka da ta taso, kake so in ka gana da shi ka samu nasara, ka jawo hankalinsa ya amince da abunda kake so ayi maka. To wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala zaka yi wannan aiki kafin ka shiga gurinsa. To in Allah ya yarda ba zai juyar da neman ka ba, abunda ka nema ba zai ƙi ya maka ba, zai maka insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan aya da zaka karanta ita ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Qala rajulani minal ladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim udkhulu alaihimul bab fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Aya ɗaya kenan. Wannan ayar ita zaka karanta: Qala rajulani minal ladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim udkhulu alaihimul bab fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wannan ayar zaka karanta ta sau 11. Ayar Alƙur'ani ce. In baka riƙe inda take ba, ka danna wa wani ya ji ya gaya maka inda take. Idan ma duk abin zai ba da wahala, zo ka kara wa Google, zo ka sa Google recording ɗin nan voice in za ka yi tambaya ta murya. In kai za mai tambaya ta murya, ka kara wannan ayar, insha Allahu zai kamo maka inda take da aya ta nawa ce da surar da take. Kaga yanzu ba wani sai an sha wahala ba. To wannan in ka karanta ta ƙafa 11 kafin ka shiga, in ka shiga zaka ga abun mamaki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.